To kar ki taɓa tsammanin ba zai je ya ƙaro miki ba. Ku daina ma yaudara kanku, ina son mijina ba zai ƙara min aure ba. Kowa ta sha kuruminta ta ji cewa yanzu wannan mijin zai iya ƙara min, wallahi zai ƙara miki. Kaɗan daga aikin namiji kenan. Kuma shi ba ruwansa fa. Duk ƙauna da soyayya da zaki masa, kaɗan ne a cikinsu za su riƙe miki alƙawari, tunda kin nuna musu kina son su, duk duniya ba wanda ke so sai su, su riƙe miki amana ki cewa kar a ƙara miki aure. Kuma ina so ki gane babu wata alaƙa tsakanin gaba, dan kina matuƙar son sa, duk duniya ba wanda ke so sai shi, kuma ya ƙara aure, sai ki ci gaba da son sa, ki ci gaba da ƙaunarsa. Ya ƙara sunna, ya ƙara abin da Allah ya ce a yi, ya ƙara abin da Annabi ya ce a yi. To amma malam, ya kamata mu duba fatawar wannan mata. Abin da ta ce, bayan ya yi auren ya ƙara wa kansa nauyi, sai zo baya iya ɗaukar nauyin gidan. Abin da yake iya yake musu kawai shine me? Shine ƙwayar shinkafa da zai zo kawo musu. To kaga wannan mata tana da gaskiya. In har abin da ta faɗa haka ne, ya je ya yi aure bayi da iko, ko ƙur'ani cewa ya yi wal yasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan, waɗanda ba su da hali, ba su da iko, su kame hatta yughniyahum Allahu min fadlihi, sai Allah ya wadatar da su daga falala ta sa. Da haka tana zargin mijinta ya ƙaro aure, ya ƙara wa kansa nauyi, kuma ta fassara ƙarin nauyin da baya iya ciyar da su, baya iya ɗaukan nauyinsu. Kaga nan da ce ƙwayar shinkafa kawai yake kawo musu, baya iya biyan kuɗin makaranta, baya iya biyan kuɗin atamfa, baya iya biyan kuɗin kwalliya, baya iya biyan kuɗin sabulu, baya iya biyan kuɗin kaza, baya iya biyan kuɗin kaza. Kawai shi sha'awar auren yake. Wanda maza muna yi muku nasiha, ku daina zuwa kuna ƙara aure ba ku da hali. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Mutum yana cikin halin rayuwa ta ƙatulu ya je ya rikito aure, ka zo a yi mutuwar kasko, ka azabtar da uwar gidanka, ka azabtar da 'ya'yanka, ka azabtar da kanka. Wannan sha'awar da kake ta zuwa ka je ka ƙara auren, ka je ka ƙaro aure, ka ɗora wa kanka nauyi da wahala, kana wayyo Allah ka shiga uku, me riba a ciki? To wallahi da yawa daga cikin mata da kake ganin ba sa son a ƙara musu kishiya, ba wai don suna yaƙar aure sunnar Annabi ba ne ba. Wallahi jama'a, mu yi musu adalci, ba wai haka ba ne ba. Da yawa a cikin mata suna ƙin a yi musu auren saboda gudun halin da za su iya faɗawa bayan an musu aure. Mutum yana ciyarwa sai zo baya iya ciyarwa. Mutum yana iya ɗaukan nauyi, in ya ƙara aure sai zo baya iya ɗaukan nauyin nan. Da haka dole mace ta yaƙe ka, dole mace ta tada hankalinta. Sannan kuma abin da ya sa matan nan suke gudun a musu kishiya, da yawa yawa daga cikin mazan nan ba su da adalci. Maza a wannan zamanin da yawansu ba su da adalci, ba su da riƙon amana. Mutum zai zo ƙarara zai nuna rashin adalci. Ai wannan ta tsufa, tun da uwar gidansa ne, ta zama tsumma, ta zama uwar 'ya'ya, ta zama mai zaman dole. Zai yi fakin ɗinta gefe, ba zai kula da ita wajen zamanta ba, ba zai kula da ita cinta da shanta ba, ba zai taimake ta ba, ba zai kula da 'ya'yanta ba, kawai sai tare gindin amarya. Wanda wannan dalili ne mai ƙarfi da ya sa mata suke ƙin a ƙara musu kishiya. Kuma wallahi ku tsaya ku bincika da yawa ku gani, wani wallahi malam duk hoholoho ne kawai, yana aikin gwamnati, yana ɗan samun kuɗin a wannan lokacin, amma in an zo an yi zube ban ƙwarya aka yi lissafin wahalhalun gidan, ba zai iya riƙe mata guda biyu ba. Wannan shine abin da yake faruwa. Muna fatan maza ku daɗa kulawa, mutum zai ƙara aure gaskiya kada ya cutar da iyalinsa, kar ya zo ya cutar da 'ya'yansa, kar ya rage yawan abincin gidansa, kar ya rage yawan suturar gidansa. In baka da hali kawai ka kame, kai haƙuri, kai tawakkali da matarka guda ɗaya har abin da Allah ya yi kuma. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan suke cewa mahaifinsu yana wulaƙanta mamansu, kuma baya sun tabbatar ɗawainiyar rayuwar da ita take musu, kuma sun ce yana da hali tunda a gabansu zai yi wa wasu alkhairi. Shine har suka fara zuga maman akan cewa ta dinga rama abin da yake musu, abin da yake mata na rashin kirki. Shine suke cewa suna da laifi.
Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Shi mahaifinku ya yi laifi da yana wulaƙanta matarku, mamanku yana tozartar da ita, laifi ya yi. To kuma kun yi laifi da kuke zuga mamanku ta fanɗare wa mijinta. Yanzu idan da ta yi haƙuri ta bi shi a haka, shi kaɗai Allah zai sa a wuta, zai kama shi da ya wulaƙanta uwarku. To amma yanzu ku kanku kun yi wa mahaifiyarku hanyar da ita ma Allah zai ƙona ta. Dan idan Allah ya zo hisabi a kiyama, to zai duba Shi wulakanci da tozarta mahaifiyarku da ya mai azaba, sannan ita kuma za a kama ta da fanɗara da juya baya da wulakanta shi da ramuwar da take yi ita ma, wanda wannan ba daidai ba ne, tunda an umarci mata ta yi ladabi da biyayya ga miji. Da haka da za ku yi, da haɗuwa kuka yi kuka rubuta mai takarda babanku ta nasiha tare da girmamawa. In ba za ku iya ba, ku kira na gaba da shi su yi mai nasiha. In ba za ku iya ba, ku kira abokanansa su yi masa nasiha. Amma ku zuga mahaifiyarku ta fanɗare wa ubanku har aurensu ya mutu. Ku in ba ku gyara auren ba, bai kamata ku kashe auren ba, kuma bai kamata ku zuga ta ya zo ya ci gaba da wulaƙanta ta ba. Yanzu ma ɗin ba ta yi masa ba yana tozarta ta, ina ga in kun zuga ta kuma ta fanɗare. Duk wanda zai je ya zuga uwarsa ta faɗa ta saba uban shi ba mai son uwarsa ba ne. Ku tuba maza maza ku daina, ba daidai ba ne, kuskure ne, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa su biyu ne a wajen mijinta, a wajen mijinsu. To amma ya ɗauki al'adar a buga waya a yi sallama a matsayin dole, dole sai ya bugo waya ya yi sallama idan yana ɗakin ɗayar. To ta misali ɗaki gida biyu ne. To ya ce ya wajabta musu da daddare idan baya ɗakin ki ki kira shi ku yi sallama. To idan ya kira ɗayar, ita wacce take tambaya ta ce ita tana taƙaita magana. Ta ce amma ita kishiyar tata idan ya kira sai su yi ta hira ana cutar da ita. Sai wani lokacin ma sai ta tabbatar ya kwanta sai ta yi flashin, sai shi kuma ya kira a yi ta hira. Shine ta ce tana da hakkin ta ce a bar wannan wayar duba da ana cutar da ita.
To irin wannan dokoki da mazaje suke kafawa a gidajensu ya kamata su rinka tuntuɓar malamai suna neman shawara fa. Auren nan fa da kuke gani ba zama ne na bauta ba, zama ne na cuɗe ni in cuɗe ka gaskiya. Mutum ya zo ya kafa doka a gidansa ya ce waya alkawari ne, wai kullum sai an kira shi a waya an masa sallama da daddare. To radda bata da lafiya fa, radda bata da kati a wayanta fa. Kaga irin wannan zai jawo mutuwar aure. Ranar da bata yi ba sai ji haushinta. Gaisuwa kyautatawa ne, sallama kyautatawa ne, abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Ka ba su dama, abin da Allah bai wajabta musu ba bai kamata namiji ka zo ka wajabta wa matarka ba gaskiya. Tunda ba aya aka saukar a hadisi akan wannan specifically ba gaskiya. So ina mamakin yadda wani ba ni sunan shi zai zo ya kafa wa mace doka irin wannan ba tare da ya tuntuɓi malamai ko ya nemi ainihin wato shawararsu ba. To yanzu gashi dokar da ka kafa kuma kana rashin adalci a ciki. Waccar ta buga kwana lafiya, wannan abu ne mai kyau, muna goyon baya. Miji matarsa ta kira shi ta sallama da shi, wannan abu ne mai kyau. Amma a ce wajibi ɗin nan kamar wata shari'a ce, yawwa, ku sauƙaƙa musu, ku daina tsananta musu, ku bi su a hankali. To ta kira ɗin, amma ita abokiyar zamanta kuma idan ita ta kira sai ta kama hira, kuma yana kana ɗakin wannan wayar da suke yi, hiran da suke ƙarawa hajiya, sun shiga hakkinki, sun cuce ki, ya zalunce ki. Sai ke kuma ki masa bayani tare da girmamawa da mutunta cewa Alhaji, doguwar hiran nan da ake ana shiga hakkina saboda kana ɗakina, mallaka ta ce kai yanzu. Ita kuma kaga tana can ba miji. Kuma wata matar wallahi saboda ƙeta, saboda mugunta, saboda mugun hali, haka za ta kira don ta cusa wacar baƙin ciki. Kaɗan ne daga cikin halin mata ba su kirki. Kuma ka kula da wani abu, duk mutumin da yake da mata guda biyu ko uku, ko da ɗan wani abu za ka yi wata na nuna cewa kana son ta, kana ƙaunarta, wallahi sai ta gaya wacar, sai ta nuna ai ita ce mai matsayi, ai wacce ba a ma damu da ita ba, ai ita ce wannan. To yanzu wannan ɗin da za su zo suna buge-bugen wayan da ita, ba mamaki za ta nuna wa kishiyar ne cewa ai ita ce mijin yake da ita. Wannan zai kawo barna, zai kawo rashin jituwa. Ya kamata mijin ya ji tsoron Allah ya ainihin wato daina yi. Kuma lallai irin kafa dokokin nan da mazaje suke ya kamata su rinka kula da maslaha ta rayuwa da maslaha ta addini, kada a cutar da su kuma kada a ɗora musu abin da ba za su iya yi ba. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da miji, to amma wallahi baya iya sauke musu nauyi. Ta ce ko fensil baya iya siya ya kawo. Ta ce kuma wai dole ya hana ta ta fita ta nema. Shine ta ce yana da damar da zai iya hana ta ta fita ta nema.
Asali yar uwa, mace zamanta a gidan miji wajibi ne ta zauna ta zaman aure. Da cinki da shanki yana kan mijinki.
Maganar ki fita kina zaman aure ki nemo kuɗin da za ki ci da kanki, ki ci da 'ya'yanki, wannan baya kanki. Don haka abu ne mai sauƙi. Ba za ka banni in je in nema ba, to ka zo ka ci da ni. Ba za ka ci da ni ba, to ka banni in je in nema. Ba za ka banni ba, to ka sauwaƙe min. Ba ki da dalilin da za ki fita bai baki izini ba, bai yadda ba, tunda shi ne yake da igiyar auren a hannunsa, kuma wannan neman dole ne a kansa. To bai kamata ki mayar da wannan neman ya zama wajibi ke a kanki a dole ba. Allahumma illa idan ya bar ku da yunwa, za ku galabaita, za ku tozarta da ke da 'ya'yanki. To wannan kan kar ku bari ku mutu. Ki fita ki je ta hanyar da shari'a ta yadda, ki nemi abin da za ku ci ku sha, ki kawo 'ya'yanki, kuma kar ki wuce gona da iri. To matsalar su a nan su matan, yanzu idan ka buɗe wannan ƙofar ka ce mata tunda baya ɗaukan nauyinta ta fita da ta nemo, to sun samu ƙofa za su yi ta fita, saboda majoratin matan wasu ma mazajen ba sa iya ɗaukan nauyinsu. Sai a ce ai malam ya ce a fita a je a nema. Ai shi zai fita ya je nema, ke ba inda za ki je, ki zauna a gida. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula, haka Qur'ani ya ce. Amma ba za a bar ki ki mutu ba hajiya. Idan yunwa larura ta kai za ku galabaita, to ki fita ki nema. Amma idan ba zai bar ki, ba zai kawo miki ba, to ya ba ki dama ki nema in ya yarda da hanyar da za ki nema din babu matsala. Idan kuma hanyar da kike nema din hanya ce ta mu'amala da maza, ta kaza ta kaza ta kaza, to ku zauna dai ku yi zaman fahimta da sulhu a tsakaninku. Wallahu ta'ala a'lam. Allah gane da mu. Cewa ki tafi gidanku wannan ba saki ba ne, sai in ya ce ki tafi na sake ki, ya baki shaida. Da haka tunda ya ce ki dawo sai ki dawo, ba sakin ki yayi ba kenan. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ba da dogon labari tsakanin mahaifinta da mahaifiyarta, da abin da aka yi ba daidai ba sai mahaifiyarta ce ba ta da gaskiya, sannan ƙannenta ba a sa su a islamiyya ba. Duk sanda aka yi magana sai ta ce ita yarinya, sai ta ce duk wanda bai ai ita ce bata sa an sa sa islamiyya ba. Sai rannan maman ta ta ce duk wanda ya ce haka ne Allah ya isa tsakaninsu. Shine wannan kalma take damunta sosai. Wai to ya za ta?
Na farko dai mun sha yin bayani cewa iyaye ku daina wa 'ya'yanku Allah ya isa, ku daina la tadu ala anfusikum, la tadu ala amwalikum, la tadu ala auladikum. Ku daina yin addu'a wa kawukan ku munana, ku daina addu'a wa dukiyar ku, daina yin addu'a mummuna. Allah ya isa fa mummuna addu'a ce, Allah ya isa mummuna addu'a ne. Gaskiya dole ki shiga damuwa, ki je ki nemi taimaki afuwa ta yafe miki. Kuma muna kira ga iyaye su daina yi wa 'ya'yansu Allah ya isa, bai da kyau. Ku musu addu'a dai ta alheri.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa me hukuncin yin kabbara idan mutum zai yi katma daga suratul duha zuwa nasu, duk wacce duk surar da ya karanta sai a yi kabbara, me wannan hukuncin sa?
To wasu malamai sun ruwaito ana yi haka, kamar yadda da yawa makaranta alkur'ani wasu na, amma ba dole ba ne, ba dole ba ne. Wallahu alam.
Wannan kuma yana tambayar ingancin hadisin da aka ce annabi yana karatu a sallah sai ya samu matsalar tulawa, sai ya juyo yake cewa ba su Ka'ab ne a cikin masallacin nan, shine wai Ka'ab ɗin yake cewa.
Eh, haka ne, akwai hadisin amma ban san ingancinsa ba yanzu. Eh, ban san ingancinsa, wallahu alam, amma zan bincika sai a rubuta.
Mai tambaya ta gaba ta ce ta kasance tana fama da matsalar al'ada, ta je asibiti a bata magani, har yanzu al'adarta ta kai kusan wai kwana 21, to amma ta ji wani wa'azi da kake cewa in ya wuce kwana 15 ciwo ne, sannan take cewa to yanzu ya za a yi?
Shikenan ai zaki iya kwana 15 ne, ba zai wuce kwana 15, shine aksarul haid. Da haka daga nan zaki ci gaba da sallah, daga 15 kawai ki ci gaba da sallah da azumi da komai da komai, kuma ki je asibiti ki nemi a tsayar miki da wannan jini, ya zama jinin ciwo, jinin rashin lafiya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan addu'a take nema a taya ta da addu'a, Allah ya bata miji na gari.
Allah ya aurar da ke, Allah ya baki miji na gari, ba ke kaɗai ba, duk waɗanda suke bibiyan muke tare da su, Allah ya aurar da su da zawarawansu da 'yan mata gaba ɗaya da mazan ma gaba ɗaya, Allah ba su matan ƙwarai su ma.
Wannan kuma take tambaya uwar addu'ar da uwa za ta dinga yi wa 'ya'yanta, wace addu'a za ta dinga musu na su zama nagari?
Ai addu'o'in suna nan da yawa, hajiya, a shiga makaranta a koma makaranta. Amma akwai rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wannan addu'a ita ce Qur'ani ce, sannan kuma addu'a ce mai sauƙin haddacewa, sai a ƙoƙari a haddace a yi ta bugawa. Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su, da Hausa ma duk ana yi.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce a ja hankalin mata masu sa mazansu a gaba su ce lallai sai an sake su. Take cewa wannan har cikuman mijinta take tana cewa dole sai ya sake ta, don Allah a ja hankalinta.
Wannan rashin tarbiyya ne, rashin sani ya kamata ne mace har ta cikume mijinta, ta shaƙi mijinta ce ya sake ta. Ina jiyar da mata, ina jiyar da su tsoron hadisin da manzo Allah yake cewa ayyu mamra'atin sa'alat zawjaha talaqan fi ghairi ma ba'sin, duk matar da ta nemi mijinta ya sake ta ba tare da wani abu ba, to ba za ta ji ko ƙanshin aljanna ba. A wata riwaya aka ce ƙarshen aljanna ana jin ta tafiyar shekara 500. Da haka haramun ne, haramun ne mace ta ce mijinta ya sake ta ba tare da sababi ba, sai in akwai sababi karɓaɓɓe a shari'a yardajje, wani abu mai girman gaske, to sai ki ce ya sake ki, wannan babu laifi. To bayan ma kuma kin ce sake ki har ki cikume shi ki shaƙe shi saboda baki da tarbiyya, wannan ba daidai ba ne, ku gyara, Allah ya gyara. Tambayoyin da muka iya rara a cikin Facebook, TikTok ɗinmu da kuma group na WhatsApp da ake rubutowa. Yau insha Allah da daddare nan za a buɗe group ɗin, zuwa gobe mu gani ko me za a daɗa samu na tambayoyi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Muna muku fatan alkhairi, Allah sa albarka. Duk wanda ya rubuto takarda ta addu'a ba a karanta ba, muna sa cikin addu'a. Allah ka biya mana buƙatunmu, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka yaye mana baƙin ciki da tashin hankali. Yan uwan musulmi suke cikin wani yanayi, yan ƙasar Falastinu da sauran ƙasashe, Allah ka zaunar da su lafiya. Allah ka ba musulunci nasara da musulmai. Halin da ake ciki a wannan ƙasa ta Najeriya ta kuncin matse, ku ji tsoron Allah, ku tuna tashi a kiyama, ku tuna kuna shugabantar mutane ne ba dabbobi. Ko dabba kake shugabanta ka tsananta masa fa, Allah ba zai ƙyale ka ba. Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya, Allah sa mu cika da imani, Allah ya ba mu aljanna firdausi, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka adabna wa ilaykal masir. Rabbana la taj'al.